A watan Satumbar wannan shekarar dai ne wata 'yar kimanin shekaru 20 daga jihar Zamfara mai suna Maryam Habib ta zo ta huɗu a gasar karatun Alƙur'ani mai girma ta mata ta duniya da aka gudanar a ƙasar Dubai, inda 'yan takara daga ƙasashe fiye da 60 na duniya suka fafata.
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Wannan haziƙanci da matashiyar ta nuna dai na ci gaba da jawo mata jinjina daga ɓangarora daban-daban. Wannan dai biki ne da wata ƙungiya mai zaman kanta a jihar nan mai suna Gidauniyar Barista Sirajo Garba ta shirya domin karrama mahaddaciyar Alƙur'anin mai girma bisa wannan gagarumar nasara da ta samu a gasar. Bukin, wanda ya samu halartar malamai da sauran muhimman jama'a daga sassa daban-daban na jihar nan, ya shaidi gabatar da ƙasida kan Alƙur'ani mai girma daga Malam Hadi Suleiman. Malamin ya jinjina ma gidauniyar Barista Sirajo Garba bisa shirya wannan taro da ya ce abin ƙarfafa gwiwa ne ba wai ga matashiyar ba kawai, har ma ga takwarorinta matasa maza da mata.
In kaga ka shiga cikin masu hidimar Alƙur'ani, to ka gode ma Allah. In kaga baka cikin su, to ka ji tsoro cewa shin Allah ya zaɓe ka ko bai zaɓe ka ba. Ina fatan al'umma mu sani wannan aiki na Qur'ani ya shafi rayuwar kowa.
Wanda ya assasa gidauniyar, Sirajo Garba, ya ce Maryam Habib ta cancanci kowace irin karramawa kasancewar ta ɗaga martabar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya a duniyar Musulmi. Ya yi bayanin cewar wannan wani ɓangare ne na aikace-aikacen cibiyar, musamman ta ɓangaren tallafawa matasa maza da mata a fagen neman ilimin addini da na zamani da kuma ƙarfafa masu gwiwar zama masu dogaro da kai.
Muna kira da al'ummar jihar Zamfara da masu mulki da wanda ba su mulkin da masu hannu da shuni, kowa ya ƙoƙari ya ba da tashi gudunmawa wurin karramawa da ƙarfafa irin waɗannan mutane.
A lokacin taron dai, gidauniyar ta Barista Sirajo Garba ta hannunta tsabar kuɗi ₦300,000 ga matashiyar Maryam Habib, wadda ke cike da farin ciki bisa wannan karramawa.
Alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai da yake ba shi ne na farko ba ga wannan foundation din. Sun taɓa karrama ni a wata musabaka da suka shirya, wannan shi ne na biyu. So kaga abu ne wanda sun taɓa yi, yanzu kuma sun sake yi din. To gaskiya alhamdulillah, ina farin ciki sosai.
Malama Maryam Habib dai, wadda 'yar asalin yankin ƙaramar hukumar Gusau ce, ita ce ta zo ta ɗaya a mataki na biyu da gasar karatu Alƙur'ani mai girma ta ƙasa da aka gudanar a jihar Bauchi a shekara ta 2022, wanda hakan ya bata damar wakiltar Najeriya a gasar ta duniya da aka gudanar a ƙasar Dubai. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.